Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wata hanya da ake amfani da ita ake kulle wata waya ta cikin wata waya. Mafi akasari mutane ba su san wannan hanyar ba. To idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Yawwa, a farko wayar da kake so ka kulle ya kasance a ce wannan wayar taka ce ko kuma ta wani abokinka ne da ta faɗi ko kuma aka sace ta, ko kuma wayar dai kana so kawai ta daina aiki, ka kulle ta ta cikin wayarka. To ta yaya za ka kulle wayar da bata hannunka ta cikin wayarka? Hanya ce mafi sauƙi. A farko na yi darasi akan yadda za ka ɗora Gmail akan wayarka, ba sai mun koma da baya na nuna muku yadda za ka ɗora Gmail ba. Amma ya kasance wayar da za ka kulle ta, it means, ko kuma in ce ya zamana a ce tana da Gmail a kanta, kuma Gmail din a ce ka san password ɗinsa, naka ne, kai kake aiki da shi. A farko za ka shiga browser da kake aiki da ita, ko ka shiga Chrome browser, ko ka shiga UC Browser, ko ka shiga Opera. To ni ina aiki da Chrome browser, sai in ga Chrome ɗina misali. Bayan na shiga Chrome, bari in koma da baya. Bayan na shiga Chrome, zan zo in searching ɗin www.findmydevice.com, ko kuma ka rubuta Find My Device, gashi a nan. Ka rubuta wannan rubutun akan Opera ka, ka rubuta Find My Device Google. In kai searching sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, to da ke wani sa'in za ga yana ɗan yin abu na. To wannan wayar ta, in ka zo nan gun sama za ka ga alamun wayoyi guda biyu ne suke aiki a kan wannan, a Gmail guda biyu ne suke aiki a kan wannan wayar misali, ko kuma in ce wayoyi guda biyu ne suke aiki da Gmail ɗina guda ɗaya. Wannan Gmail ɗin nawa ga na hoton mutum ɗin a nan. Za ka zo misali, wannan wayoyin su ne suke aiki da shi, da Huawei Y6 da Huawei P9 Lite. To wannan P9 Lite ɗin already shine a kanta, za ka ga ya kamo shi, gashi ya kamo ma batiri da service ɗinta. To mu shiga cikin aikinmu. Abin da ake buƙata da shi shine in kana so ka rufe wa wayar da take a Gmail ɗinka, misali wayar da aka sace ma kana so ka rufe ta cikin wayarka, za ka zo ka danna wani ɗigo-ɗigon guda uku, wannan ɗigo-ɗigo guda uku, bari nuna muku wannan ɗigo-ɗigo guda uku, za ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, ka zo ka shiga, akwai gun da aka sa desktop size, sai ka zo ka yi ga desktop size. Bayan ka shiga desktop size, to zai nuno ma wani rubutu, ya kai zooming ɗinsa tunda an baka damar kai zooming. To in ka kula da zaɓi na farko suka sa play sound, ba ruwanka da shi. Zaɓi na uku aka ce secure device. To a wannan secure device ɗin, zaɓi na biyu kai, sorry, ba na uku ba, shi zaka zo ka taɓa tunda so kake ka kulle wayar da ta faɗa a wajen ko kuma wayar da aka sace ma kana so ka sata a security. To zaka zo, to kafin ka wuce yana da kyau ka karanta ka gane abin da suke nufi. Sai suka sa lock device sign in the Google account. Zaka iya locking ɗinta in har akwai a Gmail a kai. Sai suka sa you can also display message or phone number that are locking screen still located the after the lock. To zaka misali sai mu taba shi kamar harka mu shige shi, sai mu shiga kansa misali mu ga. Bayan mun shiga kansa, to sai suka zo suka sama akwai message recovery. Na ana buƙatar ka rubuta mar wani saƙo da zai ja hankalinsa ya buɗe wayar. Za ka iya rubuta mar wane da Allah kaza da kaza, wannan wayar da na jefar da ita, ko kuma ka dan bani sim din ma, iya sim din da ke buƙata. Ka rubuta dai saƙon da zai ja hankalinsa har ya buɗe wayar, misali har ya buɗe ta daga security, ya buɗe wannan message din naka, ko kuma in ce ko da a ce bai san security bai janyo message din ya buɗe shi. Na biyu kuma ya sa phone number da Gmail din yake kai. To bayan ka haka sai kai secure ɗinsa. In ka taɓa wannan secure ɗin, to it means ka kulle wannan wayar taka da take ɗauke da wannan Gmail ɗin naka. Wannan ita ce hanyar da zaka iya rufe waya ta cikin wayarka. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Technology. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin shiri zaka na gani akan lokaci.